Sani. Ni ma ɓallau ya riga.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin Musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, kamar yadda muka yi alkawari, insha Allahu ta'ala a daidai wannan lokaci za mu cika wannan alkawari namu. Kafin nan, mu ɗan saurari wannan.
Gaskiya da cancanta, ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah subhanahu wa ta'ala, shi kadai muke bauta, ba wanda ya isa mu bauta masa. Ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ma mai bauta, bare mala'ika Jibrilu, bare wani, bare wani, bare wani, bare wani. Allah kurum muke bauta.
To, ‘yan uwa, haɗuwarmu da wannan bidiyo ya ba mu mamaki ƙwarai da gaske. Mun yi al'ajabi, mun yi mamaki. To, amma sai muka sake samun yaƙini da ilimi wanda shakka ba za ta sake taɓa wannan ilimi namu ba. Cewa mutanen nan, ‘yan Tijjaniya, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne yake da rashin nauyi a cikin zukatansu. Shi yasa idan suka tsane ka, abu ne mai sauƙi ko me ka faɗa su ce ka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wato rashin nauyin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin zukatansu shine abin da ya haifar musu da wannan. Amma gashi ɗaya daga cikin malaman da suka dage suka tsaya shekara 3 da suka wuce, a tarihin 'yan Tijjaniya na Afirka gaba ɗaya ko na duniya, ba mu taɓa samun wani lokaci da suka yi hayaniya, suka tada hankali, suka ce an taɓa darajar Manzon Allah, an zagi Manzon Allah, an yi ɓatanci ga Manzon Allah, suka tashi hankalin musulmin duniya gaba ɗaya. Ba mu taɓa, wannan bai taɓa faruwa ba irin abin da ya faru 2023 da azumi. Muka ce ko Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta bai kai a bauta masa ba tare da Allah, ba abun bauta ba ne, ba Allah ba ne, bai kai darajar Allah ba. Darajar Allah ta ibada tasa ce shi kaɗai, bai da abokin tarayya. Akan wannan suka tara mana jama'a, suka ce mun zagi Annabi. Suka tara mana duniya, suka tara mana jahilai. Ina fata muna fahimta. Habibu, ba irin wahalar da baka sha ba a Kano ko?
Allah ya isa.
Ka dinga hawa babur ana cewa gashi can wanda ya zagi Annabi, ko ba haka aka yi ba? Ni na riga na taho na baro ka. Abubuwa suka faru daban-daban. Suka tara mana jama'a, wai mun ce ko Annabi, wai ko ɗin nan wai shine zagin Annabi. Akai akai da su, aka ce tauhidi fa ake magana nan. Haƙƙin Allah ake tabbatarwa, babu abun bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai Allah. Ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, abin halitta, bai kai darajar Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Wallahi mutanen nan suka ƙeƙashe ƙasa, suka ce ko ɗin nan sun yadda nan tauhidi ne, amma ko ɗin nan ita ce zagin. Akai akai suka ce ko ɗin shine zagi ɗin. Kawai Allah da ikonsa, yau sai ga ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da suka yi jagorancin wannan zanga-zanga da wannan tawaye a wannan lokacin, sai ga shi yau ya fito akan mimbari akan idon duniya ya ce ko Annabi.
La ilaha illallah.
Wai sai ga Arzai yau yana cewa ko Annabi, wai Arzai ne ya ce ko Annabi bai kai a bauta masa ba, ba wanda ya isa mabauta masa sai Allah, ko Annabi.
Sallallahu alaihi.
To jama'a, kun san babban abin da muke da shi akan wannan gabar shine wanne mataki 'yan Tijjaniya za su ɗauka, tunda dai su ko Annabi zagin Annabi ne a wajensu. Ma'ana, bisa ga ƙa'ida ta 'yan Tijjaniya, yau Arzai ya surfa ashar ne ga Manzan Allah. Bisa ga ƙa'ida ta 'yan Tijjaniya, yau Arzai ya zagi Annabi.
Saboda su ko annabi zagin annabi ne a wajensu. To yanzu za mu gane da gaske ne ko annabi zagin annabi ne, tunda yanzu Arzai ya yi. Gwargwadon wannan mataki 'yan Tijjaniya za su ɗauka, za su maimaita 2023 a kan Arzai, cewa lallai a tsine masa albarka, lallai a kamo shi, lallai a kai shi, lallai a kashe shi, a ƙona masallacinsa, ya zagi annabi. Za su sake yin 2023 akan Arzai, ko kuma za su ja baki su yi shiru abin ya wuce, a gane ƙarya suke yi da suka ce ko annabi ɗin nan zagi ne? Wallahi kawai tsanan mu suka yi.
Tsare ne.
Tsanar mu ce kawai, raina mu suka yi. Saboda me? Saboda kawai abu da case ɗin da yake tsakanin mu.
Ya ce jinin ka ya halatta.
Maɗatai fa yace jinin mu ya halatta. Yanzu Maɗatai ya jinin Arzai? Ni?
Yawwa.
Ni ko?
Kai.
Ni yace Maɗatai yace duk inda aka ganni jini na ya halatta.
To na Arzai fa?
To yanzu ya jinin Arzai? In dai ni jini na ya halatta ne akan ko annabi.
Ga ta.
Ko? To ga ta Arzai shi ma ko annabi. Yanzu Maɗatai ya hukuncin jinin Arzai? Yanzu jinin Arzai ma ya halatta ko banda na Arzai, iya nawa ne ya halatta?
Dan da kai sunan ka Baffa Hotoro.
To kaga irin waɗannan abubuwan na yau da gobe ba ƙaramin amfani suke da shi ba, saboda abin da muke gaya wa al'ummar musulmi suna ƙara tabbatarwa da idonsu. Suna ƙara tabbatarwa da idonsu. Abin da muke gaya musu, mutanen nan marasa tsoron Allah ne, ba Allah cikin lamarinsu, ba ilimi cikin lamarinsu. To yanzu gashi ya bayyana ƙarara, wuduha shamsi. Ya bayyana akan idon duniya cewa mutajara ce suke yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne bai da nauyi a cikin zukatansu. Amma ba haka ba, yanzu ni ko tsanakka ne Malam Habibu zan ma sharri, in dai akwai darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da nauyinsa akan zuciyata, yanzu zan zaɓo cewa in ce ka zagi annabi. In dai zagin annabin abu ne mai nauyi a wajena, yanzu ko ƙarya na tashi zan zaɓi in ce bari in yi ƙarya da an zagi annabi. Duk gaba da take tsakanina da kai, in akwai darajar annabin a zuciyata, jama'a, zan yi amfani da wannan in yi ƙarya in ce ka zagi annabi. Wannan yana tabbatarwa da duniya cewa wallahi tallahi girman annabin ne babu a cikin zukatansu. Maƙaryata marasa tsoron Allah, ba ƙaunar annabi, ba girman annabi cikin zukatansu. Iya annabinsu a baki ne, iya duk abin da za su faɗa akan annabi a baki ne. To yanzu 'yan Tijjaniya ga jarabawa yau, gwargwadon ƙa'idar ku ta 2023, ko annabi a 2023 zagin annabi ne. To yanzu yau 2026, ko annabi tana nan a zagin annabi ko yanzu ba zagin annabi ba ne? Yau Arzai ya ce ko annabi, ko annabi na nan a matsayin zagin annabi ko ta bar sunanta na zagin annabi?
Daga yau mu ma ma iya ce.
Mu ma yanzu za mu iya faɗa nan gaba.
Yawwa, dan ba mu lasisi.
Yawwa, mu ma yanzu za mu iya faɗa nan gaba. Ka duba ka ji wani abu da abin da wani mara kunya yake faɗa a cikinsu, cikin 'yan iskan yaran nan. Barin kunna, barin kunna ka ji.
Magana wallahi wannan magana, wallahi wannan magana ba ta da maraba da kafirci. Ko annabi, wallahi wannan magana, wallahi wannan magana ba ta da maraba da kafirci. Ko annabi baka ne masa, annabi ne zaka ce masa
ko?
La ilaha illallah. Ina shaidawa ba.
To A to yanzu bari ga Arzai, kun ji dai cewa ko annabi kafirci ne.
Ba Arzai.
In ji wani yaro daga Bauchi cikin yaransu. Yaran wancan wanda ya gaba ɗin nan mai diwani, mai cikawa da diwani. Ko annabi zagin annabi ne, kafirci ne. Annabin ne zaka ce wa ko?
Ko?
To wannan 2023 ne. To ga 2026 Arzai ya ce ko annabi, yaya lamarin yake?
Ban bauta da gaskiya da cancanta sai Allah subhanahu wataala shi kadai muke bauta, ba wanda isan bauta masa. Ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ma mai bauta, bare mala'ika Jibrilu, bare wani, bare wani, bare wani, bare wani. Allah kullum muke bauta.
Kun ji? Yau Arzai Allah ta'ala ya matsi bakinsa a kan mimbari Ya faɗi wannan kalmar da 2023 suka ce zagin annabi ne. Arzai yana gaba, ya ce ya rusa, ya fita daga majar da suka yi a jihar Kano. Ya ce ya ma fita daga majar, ya fita, ya ce saboda wannan abin da ya faru, a je a gaya wa 'yan majan ɓangaren su Malam Abdulwahab kenan. Ya ce a je a gaya musu ya fita daga maja ɗin saboda an ce wa annabi ko kuma daga ɓangaren su ne sun zagi annabi.
an ce da annabi
To yau abin tambaya, 'yan Tijjaniya, har yanzu ko annabi tana nan a matsayin zagin annabi, mu ɗauka cewa Arzai ya zagi annabi, ko kuma kun canza mauƙifi ne cewa yanzu ko annabi kun yadda cewa ba zagin annabi ba ne?
New Testament.
A ai dole mu ba ku dama, kun san mu da adalci, kun san mu da adalci, kun san mu kuma da kiyaye dokoki na ilimi. Mai yiwuwa 'yan Tijjaniya sun gano cewa ko annabin ba zagi ba ne sai suka faɗa ko? To amma muna buƙatar bayani daga wajen ku. Kuna nan akan matsayarku na ko annabi kafirci ne, zagin annabi ne, ya zama maɗatai yanzu ya kafirta, abin nan Arzai ya kafirta, ya fita daga musulunci, ya yi ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko ganowa kuka yi daga baya cewa babu laifi? In kun gano, to akwai haƙƙin al'umma a wuyanku, ku fito ku ce 2023 ɗin nan za ku zo ku warware ta. Abin da kuka faɗa 2023 da azumi, kuka tada hankalin duniya, kuka ce an zagi annabi, har kuka sa aka ɗaure ni, ni sati ɗaya ina ɗaure. Ban sani ba, Dr. Idris, wata nawa yayi a ɗaure?
A watanni Gashi shi ya wuce ma, ban sai da
Gashi ya tafi, ko ba ku san kuma yanzu za ku je ku haɗu da shi a gaban Allah. Yau kun sauka daga kan cewa ko ɗin nan zagin annabi ne? Kun sauka daga kan wannan magana, yanzu ko annabi ba zagin annabi ba ne? ‘Yan iska marasa tsoron Allah, kun sauka da kan wannan magana ko kuna kanta ne? Malam, ka fahimce ni?
Na'am.
Ka fahimce ni?
Wada.
To da haka, idan haka ne kenan, jama'a, ku gane 'yan Tijjaniya tsirara, ku gansu ga sunan, zami musu tsirara, ba amma fara ba. Zami musu tsirara, mu cire musu riga da wando da ɗan kamfai, duk za mu cire musu. Ina fata ka fahimce da akar makallawa. Za mu cire musu dan a gansu tsirara, a gane su. Ku gane suna wasa da annabi ne dan faɗa da makiyansu. Wai da muka sako Tijjaniya a gaba muna tafka, mun sako Tijjaniya a gaba, sai bayanin kafircin ɗariƙar muke, sai bayanin miyagun aƙidin da shehunnanta suka rubuta masu cin karo da Ƙur'ani da hadisi. Wai ba su zaɓi kowanne mataki a kanmu ba, wai sai su dinga yi mana ƙarya da zagin annabi. Wai sai su dinga yi mana ƙarya da zagin annabi.
Kuma me zagin annabin? Kuma me ake me zagin annabin? Shine tauhidi.
Wai zagin annabi shine in ka ce ba wani abun bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai Allah. Annabawa da manzanni, kai wanda ya fi kowa cikin annabawan Allah bai kai a bauta masa ba, bai isa matsayin bauta ba. Annabi Muhammadu bai isa a bauta masa ba tare da Allah. Wai wannan shine zagin annabawa, shine cin mutuncin annabawa, shine kaza. Aka tashi hankalin al'umma. To yau gashi Allah ta'ala ya tona musu asiri. Me Allah ya tona musu asiri? Gashi kun gansu, kowa ya gane su cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne bai da nauyi a zukatansu, bai da wani matsayi a cikin rayukansu ko zukatansu, ba sa jin nauyinsa, shi yasa suke amfani da shi don faɗa da maƙiyansu.
Hada.
Duk wanda ya takura musu, to wai makaminsu saboda sun raina annabi. Akwai raina annabi da ya kai wannan?
Duniya babu.
Wai saboda sun raina manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, matakin faɗan su da kowa in ya takura musu sai su ce ka zagi annabi. Duk wanda ya takura musu sai su ce ka zagi annabi. Wannan shine matakin faɗan su da kowa. To ku gane jama'a, kada wani ɗan Tijjaniya sake fito muku ya ce muku an zagi manzon Allah. Wallahi ƙarya suke, ƴan iska. Ƙarya suke, matsiyata, maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah. Kar su ƙara wasa da hankalinku su ce an zagi annabi. In dai da gaske ne, to ga Arzai yau ya zagi annabi Bisa ga ƙa'ida ta 'yan Tijjaniya.
Bisa ƙa'ida. Ƙwarai kuwa.
Idan 'yan Tijjaniya kuka yi laƙwas, ba mu ga kun maimaita mana 2023 abin da kuka yi, kuka sa DSS suka yi ta kama mu.
Ana cewa saura kiris Afirka a kunna mata wuta. Afirka gaba ɗaya fa.
Suke yawan mutane.
Kawai ashana zaka kyasta lokacin wuta ta tashi saboda pressure da ake ciki. Wai mun ce ko annabi, wai wannan zagin annabi ne. To ga Arzai yau ya faɗa akan mimbari. Ina kuke tsinannu? Ina kuke matsiyata? Ku fito ku faɗi cewa Arzai yau jininsa ya halatta. Maɗatai, zo ka ce yau jinin Arzai ya halatta. ‘Yan Tijjaniya, ku zo ku ce wannan kafirci ne ko annabi. Annabin ne zaka ce wa ko banda Arzai? Banda Arzai?
Idris ne da kai kawai.
Banda Arzai, mu ne kawai in muka ce ko annabi ya zama zagi ga annabi, amma Arzai in ya faɗa ba komai. Allah ya tsine muku albarka, marasa tsoron Allah. Jama'a, wannan shine ainihin raina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ainihin rashin jin nauyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka dinga ƙarya kana amfani da manzan Allah akan maƙiyanka. Wai kawai dan an sa shehunanka a gaba ana cin ubansu. Kawai dan an ɗauko shehunanka ana bayanin kafircinsu, ana bayanin miyagun aƙidunsu da abin da suka rubuta da hannayensu. Wai wannan wai ya sa wai ka zo kana wa mutane sharri, wai kuma ka rasa da me za ka yi amfani, wai manzan Allah. Saboda zagin manzan Allah bai da wani nauyi a zuciyarka, za ka iya amfani da shi don faɗa da maƙiyanka. To Allah ya tsine muku albarka in Tijjaniya daidai gwargwado. Malam Habibu, me za ka ce kafin mu shiga cikin wannan?
Alhamdulillah wa salatu wassalam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wato yau da gobe, yan uwa musulmi, tana daga cikin abin da Allah ta'ala ya ajiye wa bayi su ɗau izina, su ɗau wa'azi a cikin ta. Ababe da suke faruwa suke maimaituwa suna daga cikin abin da suke taimaka wanda aka rikitar ya fita daga cikin rikici, wanda aka rudar ya fita daga rudinsa. Lokacin da ake cewa ko annabi shine kawai rashin ladabin. In ana magana kan annabi a kiyaye lafazi, a san me ake faɗa. Ai bai kamata a ce ko ba. Aka ce ai kalmar ko ɗin nan ta nuna kaskanci, tana wulakantawa, kuma cin mutuncin manzo Allah sallama ne, zagin manzo sallama ne. Babu yadda ba mi ba wajen kawo maganganun malaman musulunci da ayoyin Alkur'ani da suke tabbatar da cewa eh ɗin nan ko din me ma'anar ko, muka faɗi me take nufi. Haka ne malam? Muka ce wannan girmamawa ce ma ga manzon Allah sallama, domin idan aka ce ai ba wanda ya sana bashi kiɗin mota ta ko kanina, ma'ana na nufin kanina shine dai wanda yake kololuwa amma hashi cikin wannan
Ko ka ce ko mahaifina.
Ko ka ce ko mahaifina.
Kana nufin ƙololuwa wajen daraja a wajen.
Kana nufin kololuwa gurin darajar ma kamar inda kowa ya sani mahaifina kenan, to har shi.
Ba a bashi wannan.
Wannan girmamawa ce. Muka ce wannan shine ma'anar a Hausa, amma da ke mutanen bawai ne suka ce da mu ƙarya ne. Wancan ya fito daga gabas, wancan ya fito daga yamma, ko wani bagwari ya fito ya ce a'a, rashin ladabi ne. Abin takaici a lokacin nan yan Tijjaniya da yan Kadiriya suka cika duniya, suka gamsar da duk jakan garin nan. Duk wani wanda yake jaki ne a lokacin sai da iya da su ba.
Ya yadda cewa wai ko ɗin wai an yi zagi.
Ya da yadda. To amma dai ko jaki ne mutum, yau da gobe hanya ɗaya yau ai kana gani sai ka gane. Shi yasa mu abin da muke cewa shine hatta waɗanda duk aka rudar a wancan lokacin su ne waɗanda yanzu za ku ƙara nuna wa ga Arzai ya ce ko ya ce babu wanda ya isa bauta mai malam baka ce ba. Isa, bari ku ji.
Bari kunna ma, bari kunna ma.
Bari ku ji me ya ce. Babu wanda ya isa, sai ya ce ko annabi bai isa ba kenan ko da namiji malam.
Cap, ai ga Arzai.
La ilaha illallah. Ina shaidawa babu an bauta da gaskiya da cancanta sai Allah subhanahu wataala, shi kadai muke bauta, ba wanda isan bauta masa.
Ba wanda ya isa.
Ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba wanda bauta.
Ko annabi Muhammad. Kun ji ko?
Ba wanda ya isa.
Ba wanda ya isa, ba wanda ya isa.
annabi.
Me ma'ana ba wanda ya isa? Babu wanda darajarsa ta kai, babu wanda mukaminsa ya kai, babu wanda alfarmarsa ta kai mu bauta bai. Take har zai ce ko annabi. A take bayan ya kore isa, ya kore isa daga duk wanda ba Allah ba, sai ya ce har annabi. Me kenan? Bai isa mu bauta masa ba, tunda bai yi halitta ba, tunda kaza, tunda kaza, tunda kaza, tunda kaza, da wannan dalilai na tauhidi da muka dinga faɗa wancan lokacin. Ashe Arza ya yadda. Ibnu Taymiyya ne bai faɗi wannan maganar. Duk maganar nan ta Arza, wallahi alladhi la ilaha ghairu, ta ce aqida ahlus sunna.
To ai kafin Ibnu Taymiyyah ai maganar Allah ce. Ai Qur'ani ne.
Saboda haka Ai ka san wani
Ko annabi bai kai abauta masa ba, ko mala'iku, ai Addinin musulunci ne, Qur'ani ne.
annabi. Ko mala'iku.
Ayoyin Qur'ani ne, hadisan manzon Allah ne.
To shi yasa muka ce a wancan lokacin in mun ji ayoyin Alqur'ani malaikata wan nabiyina arbaba aya'murukum bil kufr ba'da idh antum muslimun.
Wala ya'murukum an tattakhidhul Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam
A anta qulta lin nas ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillahi? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq.
ma yakunu Da haka cewa ko annabawa, tunda su ne ƙololuwa wajen daraja. Annabawa su ne ƙololuwa wajen matsayi. Annabawa su ne magaryar tikewa wajen matsayi a wajen Allah. Babu kamar su, babu sama da su. Amma ko su ba su kai matsayin Allah ba.
To shine abin da ya
To shine ake so a yi wa jaki bayanin tauhidi ta wannan hanyar. Duk daƙiƙancinka, in ka ji an faɗi wanda ya fi kowa daraja an ce bai kai ba, to za ka gamsu cewa matsayin ibada na Allah ne shi kaɗai subhanahu wa ta'ala.
To wannan karatun ne sai yanzu Nura Arzai ya kai gurin. Maɗatai, kai ka kawo gurin ko har yanzu kana inda muka san ka 2023? Shi dai Arzai ya zo ko ya gane fa.
Shi yanzu Maɗatai, jinin Arzai muke tambayarsa.
Yanzu a wancan karan mun san hukuncin jina ne, dukkan halatta jina ne. Malam Baffa da kansa aka ɗauko kai da baba aka ɗauko ka aka ce wallahi jinin ka ya halatta, duk wanda ya ganka ya kashe ka.
Wannan ni na san jini na. Ni na san jini na.
To ga Arzai daga Maɗatai dai zuwa Arzai, ka san tazarar, mun san tazarar.
2023 na san jini na.
Yanzu jinin nan ya halatta ko kana nan zaune a Maɗatai yanzu baka tafi Arzai ka saro kan Maɗatai? Arzai ba?
Yaya jinin Arzai shine kawai mu yanzu wajen
Me hukuncin jinin Arzai? Ya halatta in mun gan shi mu bar shi? Tun da a wancan lokacin wanda ice ko manzan Allah sallallahu bai isa bai kai a bauta masa ba koma bayan Allah subhanahu wataala, bauta haƙƙin Allah ce, kace jininsa ya halatta. To yanzu ga Nura Arzai ya faɗi irin wannan maganar a mimbari ranar Juma'a. Ya ce babu wanda ya isa ko ya ce sai ya ce ko annabi sallallahu.
Ko To nan an zagi annabi ko ba a zage shi ba? Yan Tijjaniya.
Yanzu nan Ya zagi ne ko ba zagi ba ne ba? Ina kai wanda aka ruɗe ka wancan karan da kalmar ko, ka zo yanzu ka ji ta daga gurin Arzai. Kwamandojin wancan yaƙin kenan, wanda ya tsine wa maja ma saboda ba za ta hidimta mai ta ce wannan zagin annabi ba ne ba, ya ce ya fita daga maja da ya tsine wa majar. To yau ya koma maja saboda ya yarda shi. Amma kai yanzu da ake buruɗarka a wancan lokacin, ka zo ka ba mu amsa. Yau da gobe gashi ta baka darasi. Maganar da aka tashi hankalin Afirka gabaki ɗaya, wallahi ba Afirka ba malam, har Turai wallahi.
Ko ina aya.
Duk inda ake magana da Hausa sai da aka daga hankalin duniya, ga su an zagi annabi, an ce ko annabi, an ce ko.
La ilaha illallah. Wai ko zagi.
Kada ku manta fa, a wancan lokacin kalmar ko din ce kawai suka kama. Gashi kunaran nan ya ce kalmar ko din kafirci.
Ko din ce kawai laifi. Tsaya ku Saboda da aka ce ka zama ce musu aka yi tauhidi ake magana.
Kan ku ji dan Allah. Da aka ce tauhidi sai suka ce a'a.
A wai su ba wai tauhidi ne ba su yadda ba, ka gane?
Wai mai da tauhidin amma ko ce.
Wai ko din ne iya K0 ɗin.
Yawa, K0 ko KO?
KO ba. Kafin zero ɗin nan.
Kafin zero.
Eh.
Okay, to.
Iya ko ɗin nan shine.
Wallahi iska da tijar.
Kai.
Ko annabi.
Wallahi wannan magana.
Yawa.
Wallahi wannan magana ba ta da maraba da kafirci. Ko annabi, ko annabi.
Ko annabi.
Wallahi wannan magana, wallahi wannan magana ba ta da maraba da kafirci. Ko annabi baka ne masa, annabi ne zaka ce masa
Ko
A'a, annabi ne zaka ce masa ko. To Arzai fa?
Ko Arzai ba?
Arzai ya ce wa annabi ko. Yanzu menene hukuncin Arzai? Shi ma ya zagi annabi ko kuma babu zagin annabi yau 2026?
Me bambancin ko da ko?
Ko din 2023 ta zama zagin annabi.
Amma ko 2026 Ita kuma ba zagin annabi.
wannan ta ta 26 fa? Ita fa wannan zagin annabi ce ko ba zagin annabi bane?
Yanzu kai da ake ruɗaka ka gane? Ka gane Tijjaniya wannan ba Allah suke nufi ba. Ka gane ba kishin annabi suke ba, sanda suke ba ƙaryar cewa wai su matsalar su wai a dinga ladabi. Wai a dinga ladabi. Kun ji dai da ya ce ko, yanzu ga Arzai ya ce ba wanda ya isa mu bauta masa, sai ya ce ko annabi. Yanzu shi tashi ta sha ta mu ce wancan karan bata sha ba. Ina wanda suka kai petition gurin DSS ɗin nan?
Eh, wallahi.
Duk kuna zaune yanzu ba wanda ya tafi gurin DSS. Har yanzu gashi Arzai har yanzu yana yawo.
Jama'a, kun gane yan Tijjaniya, kun fahimce su, kun gane cewa mutajara ce, kasuwanci suke yi da manzan Allah.
Business ne kawai.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya rasa nauyi a zukatansu. Da muka rasa, suka rasa yadda za su yi da mu, sai suka rasa da me za su yaƙe mu, sai ƙaryar mun zagi annabi, ƙarya.
Wai zagin ma har ya koma wai da kalmar ko ɗin ta zama kafirci.
Wai ko ɗin ce kawai kafirci, wai ko.
Kalmar ko ba. Kai ka kula ka dinga cewa ko ba, saboda iya ko ɗin ka ji kafirci ce, ba ta da maraba da kafirci.
A wannan mutanen To da da haka abin nan, Malam Lawan Triumph, ka ƙara kwantar da hankalinka.
Yanzu a wani littafi aka samu kalmar ko kafirci?
Kowa ya gane cewa 'yan Tijjaniya wato ɗabi'arsu ce duk wanda ya sako su a gaba yana bayyana aƙidunsu, yana tsawatarwa kan miyagun aƙidun shirka da shehunansu suka rubuta da hannayensu, to ba makamin yaƙarsa sai a ce ya zagi annabi. Ka gane? Ba yanda za a yi da kai sai dai kawai a ce ka zagi annabi. Wai saboda wato ƙarewa da ta yi wa 'yan Tijjaniya, wai sai aka zo aka ce wai mai cewa wai hadisai ba su inganta ba, wai kawai fa ya ce hadisan nan sufofin nan cikin hadisan nan guda biyu ba na annabi ba ne.
Ba su inganta
Ba su inganta ba. Cewa an haifi manzon Allah da shayi, cewa an haifi manzon Allah da kwalli, wannan bai inganta ba.
Bai inganta ba. Bai inganta ba.
Tunda ba na annabi ba ne, to kuma dan ka kamanta su da ko me ka kamanta su, ai ka ce ba na annabi ba ne.
Kwarai da gaske.
Wai amma wai saboda sun mai da ku jaki jama'a, ku wannan jama'a nake magana, ku ake raina wayo. Wai saboda an mai da ku jakuna ba kwa fahimta, wai wannan maganar aka zo aka ce muku wai an zagi annabi, kuka sake tashi tsaye, wai an zagi annabi.
Har aka tara yan bal aka tura gidan gwamnati.
Eh, wai an zagi annabi, wai da an ce wai hadisan ba su inganta ba. Yanzu bayan an ce waɗannan sifofin ba na annabi ba ne, ko da me aka kamanta su wannan zai koma ga annabi?
Har abada.
Wannan zai koma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Amma wai aka ce musu zagin annabi ne, wai suka ƙara yadda aka sake tada hankali. Ka duba ka ga yadda suka sake tada ita wannan wuta ta biyu. To yau kuma waccan ma wacce ba su taɓa yin irin ta ba ta 2023 ɗin, don wannan dai bana jin za a sake yin irin ta, ba a taɓa yin irin ta ba, kuma bana jin za a kuma. Wannan bala'in da suka tayar, wannan pressure, ina fata muna fahimta, ko annabin nan an ce ko annabi, an ce ko annabi, muka ce to mu ma mun faɗa ko annabi, ga mu a Kano, a zo a yi mana abin da za a yi mana. Aka je aka abin nan ɗina, har aka sa ni na yi sati ɗaya a ɗaure, ana hasko ni da abin nan da an sa mun anko a kafa ne ko menene, wai kabbara suke, wai sun ji daɗi, wai an kama ni. To yanzu shi Maɗatai yana ina? A Arzai yana ina? Ina kuma za a kai shi? Malam, bismillah.
Sheikh, tsarin su na cewa duk lokacin da aka kore bauta daga wanda ba Allah ba cikin annabawa ko mala'iku ko manzanni, tsari ne na mushrikai a tsawon tarihi su ce wannan kore ibada da aka yi daga annabawa, aka ce ba su kai a bauta musu ba, sai su ce wannan suka ne, wannan zagi ne, wannan aibatawa ne.
Ba tun yau ba.
Ba tun yau ba ne ba. Ƙa'ida ce zaunanniya.
Wato duk wanda aka ce bai kai a bauta masa ba, sai su ce an soke shi, an zage shi, an zage shi, an zage shi. Eh, in ka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, annabin Allah ne, amma bai kai a bauta masa ba. Matsayin bauta ba wanda ya isa sai Allah, ko annabi bai isa ba. Tunda dai yanzu ko annabi ta zama ba zagi ba ko? Kaga zai mi ta faɗa.
Yanzu za ka iya faɗa yanzu.
Ko?
Yanzu.
An ko zagi ne, to yanzu mu ga tsinuwar da za a yi wa Arzai, mu ga kuma halaccin jinin Arzai. Ko?
Wannan ka'idar kuma, Sheikh, ba iya ta sufaye ba ce ba. Kiristoci ma in dai ka ce Annabi Isa ba Allah ba ne, suka ce ka zagi Allah, Annabi Isa ne.
A su ai suna da gaskiya, su sun san me suke yi ai.
Kai tsaye.
Eh. Kirista ne yake magana?
Kirista ne yake cewa ai in dai aka ce kawai Annabi Isa ba Allah ba ne ba, kawai shine zagin.
A tsaya tsaya ka ga abin da yake da. Yawwa to.
Wallahi tallahi in kai, wallahi tallahi in kai wasa za ka mutu a wajen.
Wasu sun fito suna cewa ai kowane annabi na da daraja, ai su ba sa zagin annabin, ba su zagi annabin Kirista ba, wai Yesu Almasihu suke kira annabin Kirista. Shi yasa na sa wa'annan hotunan da Adam Ashaka da Baban Chinedu da Hayatuddin da dukansu, ba wanda gaba ɗaya ma duniyar musulunci a nan arewacin Najeriya kullum ma zagin Almasihu suke. Domin mu a matsayinmu na Kiristoci, in ka ce Almasihu ba Allah ba ne, ka zagaye.
Yawwa. To, ai ka'idar ce, wannan matar arniyar tana da gaskiya. Wannan ita ce ka'idar kowane mushiriki, idan ka ce abun bautarsa bai kai bauta ɗin ba, to ka zagi abun bauta ɗin. Ka tawaye shi, ka soke shi, ka rage masa daraja. Saboda ya bashi darajar a bashi matsayin bauta.
Ya ba shi darajar Allah, kai kuma ka ƙwace, sai ya ce to ka zage shi. Annabi Muhammad sallallahu, me bambancin mu da Kiristocin ne? Bambancin addinin Musulunci da Kiristanci Da sufanci, dama Kiristanci da sufanci a ja suka ajiye wuri ɗaya.
da sufanci. Tare suke.
Aje su, aje musu wuri ɗaya, kar ka raba su.
Okay. Wala yajuzu
Kar ka kuskura ka raba su, aje su wuri ɗaya. In na ce ma Kiristanci, to ka kai shi inda ka ajiye sufanci.
To kana nufin sufanci. In ka ce sufanci,
In na ce sufanci, ga sufanci, kai mun shi inda ka kai Kiristanci.
To na gane.
Ina fatan kuma Allah ma gobe kiyama wuri ɗaya zai kai su. Ina fatan ka fahimce ni, na gaya ma gaskiya. To da haka su a wajensu annabawa ba a cewa ba su kai a bauta musu ba koma bayan Allah. Wannan shine Kiristanci. Ba mun jima muna cewa Kiristanci ne a rigar Musulunci ba?
Ƙwarai kuwa, haka aka.
Kiristanci suke yi a rigar Musulunci. Me Kiristanci? Bautar annabawa. Ka kasa cewa annabawa ba su isa a bauta musu ba, to shine kai Kirista ne. In ka kasa faɗin wannan magana, to har yanzu baka fita daga Kiristanci ba. Ka gane magana?
In na kasa cewa.
In ka kasa cewa annabuwa na bai isa a bauta masa ba tare da Allah, kowa ya gwada yanzu, yan comment section, kowa ya gwada faɗa. In ka ji ka kasa faɗa a bakinka, to har yanzu Kiristanci ne, baka fita ba, Kirista ne kai, ko baka da cross.
Kawai ya nemi cross.
Ko baka da cross, Kirista ne. Duk wanda ya kasa cewa annabawa ba su isa a bauta musu ba tare da Allah, Kirista ne. Gwada ka ga jama'a, kowa ya gwada.
Ni dai bari faɗa.
Faɗi miji.
Annabawa ba su isa a bauta musu ba tare da Allah.
To tun da ka iya faɗa, kai musulmi ne.
Ni na fita. Alhamdulillah. Ni na fita.
Kai musulmi. In ka ji ka kasa faɗin wannan maganar, aka ce maka ce ne annabawa ba su isa a bauta musu ba tare da Allah, ka kasa faɗa, to shine Kiristanci. Kowa ya gwada kansa. In kana so ka gane kai musulmi ne ko Kirista, gwada wannan kalmar kaga zaka iya faɗa ko ba zaka iya faɗa ba. In ka kasa faɗa, wallahi kar ka tsaya wai sai wani ya ce ma kai Kirista ne. In baka yadda ba kuma, ka jira ka gani ruwa gobe kiyama wajen wa za a kai ka. In aka yi ushurul ladzina zalamu wa azwajuhum, kaga tsakanin suwa zaka ganka. In baka ganka tsakanin Kiristocin ba, ranar gobe kiyaman ka aika ka ce a nemo ni.
Za ka zo ka tura shi can.
Ka sa ka ya ce kawai a nemo ni, yau ya gan shi ba tsakanin Kiristoci ba, kuma bayan na ce nan zai bayyana.
Oh, to.
Ina ba ta gabance ni.
Na gane, sun gane.
Ko gane jama'a? Kowa ya faɗa. Duk wanda ya kasa faɗa, to wannan shine Kiristanci.
Ta'arifin Kiristanci shi kalima.
Shine Shine ta'arifin Kirista. In ka ji mun ce ma Kirista arne, to ya kasa cewa annabawa ba su isa a bauta musu ba.
Dukansu, ba sai Isa ba kawai.
Ba ma iya Isa ba. Kawai ya ce annabawa, ko kuma ka kama masa ɗaya daga cikin annabawa ka bashi sunan annabin. Annabin da ya yi imani cewa annabi ne, ce ne masa annabuwa na da ka yadda annabi ne, ce ne annabuwa na bai isa a bauta masa ba tare da Allah. In ya faɗa, ɗan uwanka ne musulmi.
Ya musulunta.
In ya kasa faɗa, wallahi Kirista ne.
Karatun.
Ka ji na ce wallahi?
A'a,
Na ce ma wallahi ko?
Wallahi ka Ka ce ko a lahira mutum bai ga kansa cikin Kiristoci bai ma magana.
Kana bi na bashi rantsuwa? To da haka wannan ita ce magana. Ka fahimce ni? Allah saka gane.
Na gane sosai.
Yawa. To da haka magana ce ta annabawa ba su isa a bauta musu ba tare da Allah. Wallahi in ka tashi da safe ka faɗi wannan. In ka tashi da yamma ka faɗi wannan, ita ce la ilaha illallah. Ka gane? In kai miƙa ka ce annabawa ba su isa a bauta musu ba tare da Allah.
Shine ka ce la
Daidai yake ka ce la ilaha illallah. Da ka ce la ilaha illallah, da ka ce ba wanda, da ka ce annabawa ba su isa a bauta musu ba tare da Allah, ko ka ce Annabi Isa bai kai a bauta masa ba tare da Allah, ko Annabi Muhammadu bai kai ba a bauta masa tare da Allah, wannan shine la ilaha illallah.
Allah.
In ka mutu da wannan, wallahi sai ka shiga aljanna.
Yawwa, kaji.
Kuma in baka samu aljannan ba, ka zo ka sama.
Nan ma dai.
Nan ma ka nemo ni. Ka ce na ce maka na ce maka zaka shiga aljanna in ka mutu da la ilaha illallah.
Wancan in bai ga kansa a wuta ba, ya nemo ka. Allahu akbar.
Kuma ka ce ga na faɗa, kuma ka ga ba haka ba, ka sa a nemo ni.
Tabbas ce kana raba aljanna na yadda wancan.
A'a, ni fa na ce a nemo ni, ka jira mana, za su nemo ni, zan yi bayani lokacin. Yanzu mu je.
To shi yasa malam akan wannan magana taka sai Ibnu Taymiyya ke cewa fa idza qala al qa'ilu, La yajuzu tawakkulu illa ala Allah wahdahu wa la ibadatu illa lillahi wahdahu wa la
Idan mai magana ya ce
La yajuzu tawakkulu illa ala Allah wahdahu.
Idan mai magana ya ce bai halatta a yi tawakkuli ba sai ga Allah shi kaɗai.
Wala ibadatu illa lillahi wahdahu.
Haka nan bai halatta a yi ibada ba sai ga Allah shi kaɗai.
Wala yuttaqa wa la yukhsha illa Allah wahdahu.
Ba a bauta, ba a kiyaye dokokin kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai.
Lal mala'ikatu walal anbiya.
Lal mala'ikatu, mala'iku ba su kai ba, walal anbiya'u, annabawa ba su kai matsayin Allah ba matsayin ibada.
Wala ghayruhum.
Haka nan waninsu bai kai matsayin abauta masa ba tare da Allah.
Kana hadha tahqiqan lit-tauhidi.
Wannan maganar tabbatar da tauhidi ne, ba sukan annabawa ba ne.
Walam yakun hadha sabban lahum.
Walam yakun hadha sabban lahum, wannan bai zama zagi ga annabawa ba, bai zama suka gare su ba, domin karantar da tauhidi ne da tabbatar da shi.
Wala tanaqqusan bihim.
Wannan ba sukan annabawa ba ne, ba rage musu daraja ba ne.
Wala aiban lahum.
Wannan ba aibata su ba ne.
Wa in kana fihi bayanu naqsi darajatihim an darajati
Ko da ku a cikin wannan zance akwai bayanin gazawar annabawa daga matsayin Allah, sun gaza matsayin Allah.
Wa in kana fihi bayanu naqsihim an darajatir rububiyyah.
Ko da ku a cikin wannan zance akwai bayanin gazawar annabawa daga matsayin Allah.
Kamar yadda Arzai ya faɗa, ya ce
Kamar yadda Arzai ya ce ko an ya ce kowa bai isa ba.
ba Wanda ya isa abota mai, sai ya ce ko manzan
Ya ce ko manzan Allah, ko da an yi haka.
Maganan nan ta Arzai daidai da ta Ibn Taymiyyah nan ba matsala.
Daidai da ta Ibn Taymiyyah. Yau Arzai da Ibn Taymiyyah ɗaya.
Ɗaya. Allahu akbar. Allah ya ƙara shirya.
Eh, amin amin. Yawa.
Yace fa naqsul makhluqi anil khaliqi min lawazimi kulli makhluqin.
Dama raguwar abin halitta daga matsayin Allah, wannan lazimi ne ga kowane abin halitta.
Yamta
Kowane abin halitta lazimin kasancewarsa abin halitta ya zama bai kai matsayin Allah ba. Da haka annabawa ababen halitta ne ko su suka yi halitta, suka halicci kansu?
Ababan halitta ne.
In dai ababen halitta ne, to lazimin kasancewarsu ababen halitta shine su zama darajarsu tana ƙasa da darajar Allah, ba su kai matsayin Allah ba, shine ibada. Wato ba su kai abauta musu ba. Na'am.
Sai ya ce yamtani wa an yakuna al-makhluq mithlu al-khaliqi.
Ba zai taɓa yiwuwa ba abin halitta ya zama daidai da mahalicci.
Afa man yakhluqu kaman
Afa man yakhluqu kaman la yakhluqu.
Wal mala'ikatu wal anbiya'u kulluhum ibadun lillahi ya'budunahu.
Da mala'iku da annabawa dukkaninsu bayin Allah ne, Allah ne ya halicce su, kuma ba su da aiki sai bautar Allah.
Kama qala ta'ala.
Kama yanda Allah ta'ala yake cewa:
Lan yastankifa al-masihu an yakuna 'abdan lillahi wal mala'ikatu al-muqarrabun.
Da ɗai Annabi Isa bai taɓa ƙyamar ya kasance bawa ba ga Allah, bai taɓa ƙyamar wannan matsayin ba da Kiristoci suke ganin aibi ne aka jingina masa idan aka ce masa Abdullahi. In aka ce ba Allah ba ne, aka ce bawan Allah ne, sai Kiristoci su ga an zage shi. Allah ya ce musu ai Annabi Isa da ɗai bai taɓa ƙyamar wannan matsayin ba, shi yana ganin daraja ce gare shi a ce shi bawan Allah ne.
Su wancan suna gani gaba da
Su suna ga aka ce bawan Allah ne an rage darajarsa, a kai shi matsayin Allah. To su ne da Kiristoci da 'yan Tijjaniya dama da ɗaya ne. To mu je.
Wa qala ta'ala.
Allah ta'ala yake cewa:
Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu waladan subhanahu.
Wa qalu, suka ce ittakhadha rahmanu, Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙi ɗa, subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi.
Bal ibadun mukramun.
Bal ƙarya suke yi, ibadun mukramuna, mala'iku bayan Allah ne, Allah ya ba su daraja da matsayi, ba 'ya'yan Allah ba ne.
La yasbiqunahu bil qawl.
Suna bautar Allah, ba sa shige gaba in Allah ya sa musu doka, ba sa tsallakewa.
Wa hum bi amrihi ya'malun.
Suna aiki ne da abin da Allah ya ce musu.
Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum.
Allah ya san gabansu da bayansu.
Wa la yashfa'una illa liman irtada.
Kai ba sa ma neman kamun kafa zuwa ga Allah sai Allah ya ba su izini, saboda cikakkiyar bautar su ga Allah.
Wa hum min khashyatihi mushfiqun.
Ga kuma suna cike da tsoron Allah da fargaba.
Wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi.
Duk wanda ya kuskura cikin mala'iku ya ce inni, lallai ni, ilahun, ni abin bauta ne, min dunihi, koma bayan Allah.
Fadhalika najzihi jahannam.
Fazalika, to wannan, najzihi, ba shi da sakamako ranar gobe kiyama, jahannama, sai jahannama.
Kadhalika najzi adh-dhalimin.
Haka muke sakantawa mushrikai da suka ɗauki wani suka bashi matsayin Allah.
Fa idza nufiya an makhluqin.
Idan aka kore daga wani abu wani abin halitta,
malakun aw nabiyyun aw ghayruhuma,
mala'ika ne ya kasance ko annabi ko waninsu,
shay'un min khasa'is ar-rububiyyati,
aka kore masa wani abu na cikin siffofin Allah,
wa buyyina annahu abdullahi,
aka bayyana cewa bawan Allah ne, darajarsa tana ƙasa da Allah, bai kai Allah ba.
kana Hadha haqqan.
Kana haza haqqan, wannan magana ta kasance gaskiya ce.
Wajibul qabuli.
Kuma wajibi ne a amsa, a karɓa.
Wa kana ithbatuhu min itra'il makhluqi.
Wa kana isbatuhu min itra'il makhluqi. Na'am.
Ithbatu khasa'is ar-rububiyyah, na'am.
Wa kana isbatuhu min itra'il makhluqi, haka nan tabbatar masa da wannan abu da aka kore masa na siffar Allah, wannan yana daga cikin ɗaukan abin halitta da ɗaga shi da bashi matsayin Allah, wuce gona da iri wajen yaban abin halitta.
Fa in rafa'ahu an dhalika.
Idan aka ɗaga shi an zalika, daga wancan.
Matsayi na matsayi na abin halitta. Kana asiyan bal mushrika.
Fa in rafa'ahu an zalika, duk wanda ya ɗaga abin halitta daga duk wanda ya ɗaga bawa daga matsayinsa na kasancewa bawa. Na'am.
Kana asiyan bal mushrika.
To lalle wannan ya kangarewa abin da Allah ya zo da shi, bal mushriki ne, saboda ya bawa wani matsayin Allah.
ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي في الصحيحين عن عمر.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin nan da yake cikin Bukhari da Muslim daga Umar. Allah ya kara masa yadda.
لا تطروني كما أطرت النصارى عيسى.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ku wuce gona da iri wajen yabona kama yanda Kiristoci suka wuce gona da iri wajen yabon Annabi Isa.
إنما أنا عبد الله فقولوا عبد الله ورسوله.
Ba kowa ba ne ni face bawan Allah, in kuka tashi yabona ku ce Abdullahi, bawan Allah, wa rasuli wa rasuluhu, da kuma manzansa.
والله تعالى قد وصفه بالعبودية حين أرسل وحين تحدى وحين أسري به.
To shi yasa a ko ina cikin manya-manyan darajoji da manzon Allah ya taka, to babu wata siffa da ake sanya masa ta dace da wannan matsayin da ya taka sai siffa ta ubudiyya, kasancewar sa bawan Allah.
حين أرسله.
Wato abin da ake nufi, Malam Habibu, yanzu ranar ɗaurin aurenka rana ce mai muhimmanci?
Mai tsada sosai wallahi.
Ranar da kai aure tana da muhimmanci sosai.
Ƙwarai da gaske.
To in ka tashi, wace riga zaka sa?
Mafi tsada.
Mafi tsada.
Mafi kyau.
To haka manzan Allah ya taka wasu darajoji masu tsada, to sai aka dinga sa masa rigar da tafi kowace riga tsada a cikin rigunansa.
La ilaha illallah.
A cikin rigunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba rigar da ta kai rigar bawan Allah, kasancewarsa bawan Allah.
Allahu akbar.
Da ya taka matsayin Isra'i da Mi'raji, sai Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi.
Wa hina arsalahu.
Allah ya ce Sarki ya tabbata ga ubangijin da yayi Isra'i da bawansa.
Wa hina tahadda.
Lokacin da Allah ya kalubalanci mushrikai, sai ya sawa manzan Allah wannan riga ta ubudiyya.
In kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina.
Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, sai aka sa masa wannan riga mai tsada ta ubudiyya.
Allahu akbar.
Na'am.
Wa hina arsalahu wa annahu lamma qama Abdullah yad'uhu.
Wa annahu lamma qama Abdullahi, haka nan lokacin da yake kira zuwa ga Allah, kira zuwa ga Allah matsayi ne mai tsada, to sai ya dace da riga mafi tsada cikin rigunan manzan Allah.
Allah.
Ita ce rigar kasancewarsa bawan Allah.
Wa ahlul batili
‘Yan Tijaniya da Kiristoci suna cewa
yaquluna liman wasafahum bil ubudiyyati
duk wanda ya siffanta annabawa ya ce bayan Allah ne, ba su kai matsayin abauta musu ba, Suna cewa wannan ya aibata annabawa, ya zage su, ya zage su, Ya ci mutuncinsu.
innahu abahum. wa nahu dhalik. كما ذكر طائفة من المفسرين أن وفد نجران قالوا يا محمد إنك تعيب عيسى.
Shi yasa malaman tafsiri suka ba da labari lokacin da Kiristocin nan suka zo Madina a shekarar da baƙi suka yi ta kawo ziyara gabanin wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shekara 2 ko da shekara 1, mutane sun ta zuwa daga wurare daban-daban suna kawo ziyara. To da wasu Kiristoci suka zo, sai suka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba mu da matsala da kai face kana sukan annabinmu.
وتقول إنه عبد الله.
Sukan da kake masa, kana cewa bai kai a bauta masa ba, kana cewa bai isa a bauta masa ba tare da Allah.
إنا لله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce
إنه ليس بعيب لعيسى أن يكون عبدا لله.
Sai manzo Allah ya ce musu, a'a, ƙarya ne, abin da kuke faɗa ba daidai ba ne.
Ba suka ba ne, ba ɓatanci ba ne ga annabawa idan aka ce ba su isa a bauta musu ba tare da Allah.
فنزلت.
Sai wannan aya mai girma ta sauka.
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله والملائكة.
Lan yastankifa Almasihu, sai Allah ya ba da labari ya ce Annabi Isa da ɗai bai taɓa kyamar a kira shi da bawan Allah ba, bal yana alfahari da wannan siffa.
أي لن يأنف المسيح من ذلك.
Ai Annabi Isa bai taɓa jin haushi ba, bai taɓa damuwa a siffanta shi da cewa shi bawan Allah ba ne.
ولن يتعظم من جعله عبدا لله.
Walam yata'azzam min ja'alihi abdan lillahi.
جعله.
Bai taɓa cewa ya girma a ce shi bawan Allah ba ne, bai taɓa sa ran yana da matsayi sama da bawan Allah ba.
الله أكبر. فإن النصارى الغلاة أنه سبه
A wajen Kiristoci da 'yan Tijjaniya, in ka ce Annabi Isa bai kai a bauta masa ba, to ka zage shi. Ko ka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bai isa a bauta masa ba tare da Allah, a wajen 'yan Tijjaniya ka zagi manzon Allah.
ولهذا لما سأل النجاشي جعفر بن أبي طالب.
Shi yasa lokacin da Najashi ya tambayi Ja'far ibn Abi Talibin,
ما تقول في المسيح عيسى؟
Me kake cewa game da Masihu Isa dan Maryam?
فقال هو عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم.
Nan take Ja'far ibn Abi Talib ya bada amsa a matsayinsa na ɗalibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya koyi aqida a wajensa. Yace huwa Abdullahi, yace Annabi Isa ai bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma manzansa ne, wa kalimatuhu, kuma kalmarsa ce, alqaha ila Maryama, wace ya jefa ta zuwa ga Maryama.
وروح منه.
Wa ruhun minhu, kuma ruhi ne daga cikin ruhukan da Allah ya halicce su.
فرفع النجاشي عودا.
Farafa an Najashi udan, sai Najashi ya daga wani tsinke.
وقال ما زال المسيح على ما قلت هذا العود.
Yau kala yace Yace ma zadal masihu, yace Annabi Isa bai ƙara daidai da gwargwadon wannan tsinke ba akan abin da ka faɗa, wato abin da ka faɗa akan Annabi Isa kai da Annabi Muhammadu shine abin da Annabi Isa shi ma ya faɗa akan kansa.
Allah.
In jiwa?
In ji Najashi.
In ji Najashi, wanda yake Kirista na gari wanda ya musulunta. Kirista na gari shine wanda ya musulunta.
Allah.
Ka gane? Duk Kiristan da ya karɓi musulunci, wannan shine Kirista na gari.
Oh, a. Mai riƙon amana.
Wanda bai karɓi musulunci Eh?
Mai riƙon amana.
A'a, mai riƙon amana ba Kirista na gari bane.
فهم يجعلون قول الحق في المخلوق سبا له.
Su suna ganin in aka faɗi gaskiya akan cewa duk wani abin halitta bai kai abauta masa ba tare da Allah, wannan zagi ne. In ka ce Annabi Muhammadu bai isa abauta masa ba tare da Allah, a wajen 'yan Tijjaniya ka zagi manzon Allah.
وهم يسبون الله.
Su kuma sun manta suna zagin Allah.
ويصفونه بالنقائص والعيوب.
Suna siffanta Allah da siffofi na naƙasu da tawaya.
كما في الصحيحين من حديث أبي هريرة.
Kama yadda ya zo cikin Sahihaini daga hadisin Abi Hurairah ta Allah ya ƙara masa yadda.
يقول الله تعالى شتمني ابن آدم.
Allah ta'ala yana cewa shataman ibnu Adama, dan Adam ya surfa min ashar.
وما ينبغي له ذلك.
Bai kamata ba ga dan Adam ya zage ni.
وكذبني وما ينبغي له ذلك.
Dan Adam ya ƙaryata ni, bai kamata ya ƙaryata ni ba.
فأما شتمه إياي.
Amma kaga zagin da dan Adam yake min,
وقوله إني اتخذت ولدا.
cewa da yake yi na riƙi ɗa, wannan zagi ne ga Allah.
وأنا الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له
Ni kuma ni ne al-ahadu samadu alladhi lam yalid wa lam yulad, bayan kuma Allah shine al-ahadu samadu alladhi wanda bai haifa ba, ba a haife shi ba.
الله أكبر. وهؤلاء من جنس النصارى والمشركين.
Amma kaga su waɗannan 'yan Tijaniya daidai suke da Kiristoci da mushrikai.
وكذلك قد يعيبون من نهى عن شركهم.
Duk wanda ya hana su shirka, za su aibata shi su ce kal hajji ilal quburi. Wanda ya hana su su dinga zuwa kaburburan shehunnansu suna bautar su koma bayan Allah.
التي يحجون إليها.
Waɗanda suke zuwa wajen su kama Kaulaha da makamantansu.
Aduhu.
Abuhu za su aduhu za su yi gaba da shi.
وهم يستخفون بحرمة الحج إلى بيت الله.
Bayan ga su kuma suna sukan zuwa ɗakin Allah, suna cewa wai hawa dutsuna ne.
ويجعلون الحج إلى القبور أفضل منه.
Zuwa aikin hajji Suna rainawa su ce wai wajen dutsuna aka zo, wajen duwatsu aka zo.
Arafa kenan.
Eh, in ka zo ka hau Arfa, in ka zo ka hau Arfa ko ka je Safa da Marwa, ce wannan me wannan wajen duwatsu, wajen duwatsu.
Ka hana ziyarar shehunansu.
Zuwa wajen kabari, zuwa wajen kabari shine addini a wajen su.
Kaulaha.
Amma zuwa aikin hajji ma har raina shi suke yi. Har suna maganganu na cin mutunci ga aikin hajji, suna cewa hawa duwatsu ne. Na'am.
Inna lillahi wa inna ويجعلون الحج إلى القبور أفضل منه.
Suna sanya hajji, suna sanya zuwa wajen kaburbura yafi aikin hajji a wajen mushrikai 'yan Tijaniya.
وقد ينهون عن الحج إلى البيت احتياطا بالحج إلى القبور.
Kai za ma su iya hana za ma su iya hana ka zuwa aikin hajji, su ce ka tafi wajen kaburbura.
Ya fi maka aikin hajji. Wa yaquluna hadha huwa min al-hajj, hadha huwa al-hajj al-akbar, suna cewa zuwa wajen kaburbura shine hajji mafi girma.
Wa haula min jinsil mushrikin ibadatu.
Waɗannan su ne mushrikai, wato majusawa masu bautar abin nan al-awsan, masu bautar gumaka koma bayan Allah.
Wa huna mawdu'un qad yastashkilu.
A nan akwai wani abu da mutum da wani zai iya rikicewa ya ce yana da tambaya.
Wa zalika annahu qala sallallahu alaihi wasallam fil hadith sahihi.
Zalika saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi ingantacce.
Asdaqu kalimatin qala sha'irun kalimatu Labidin.
Manzo Allah ya ce kalma mafi gaskiya da mawaƙi ya faɗa ita ce kalmar da Labidu ya faɗa.
Ala.
Ya ce ala, ku saurara.
Kullu shay'in ma khala Allah batilun.
Ya ce duk wani abu ba Allah ba ɓatacce ne, rusasshe ne.
Wa hadha mithl qawlihi ta'ala.
Wannan yana daidai da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ma'ana.
Zalika bi anna Allah huwa al-haqq.
Kamar yadda Allah ya ce zalika, wannan ya faru ne bi anna Allah, kasancewar Allah, huwal haqqu, Allah shine gaskiya.
Wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil.
Duk wani abu da ake kira koma bayan Allah shirme ne.
Wa fil ayati al-ukhra.
A wata aya kuma daban.
Wa anna ma yad'una min dunihi al-batil.
A wata aya daban kuma Allah ya ce duk abin da ake kira koma bayansa shirme ne.
Fal muradu bil batil ma la yanfa.
Abin da ake nufi da batil shine duk abin da bai da amfani.
Wa kullu ma siwa Allah azza wa jalla la tanfa'u ibadatuhu.
Duk wani abu koma bayan Allah bautarsa banza ne, shirme ne koma bayan Allah.
Kama fil athari.
Bautar annabawa banza ne, bautar mala'iku shirme ne, bautar Annabi Muhammadu shirme ne, bautar Annabi Isa shirme ne, bautar mala'ika Jibrilu shirme ne, banza ne.
Haka.
Bautar banza ce.
Aikin banza ne.
Bautar Annabi Muhammadu banza ne, Shirme ce bautar.
Shiriri ta ce. Kamar yadda bautar Kiristoci ga Isa.
Shiriri ta ce. Bautar Annabi Muhammadu shiriri ta ce. Bautar Annabi Isa shirme ne. Bautar mala'iku shirme ne. Bautar Allah kadai ita ce gaskiya.
Kama fil athar.
Kama yanda ya zo cikin asar.
Anna kulla ma'budin min ladun arshik.
Ashhadu anna kulla ma'budin.
Ashhadu anna kulla ma'budin min ladun arshika ila qarari ardika batilun illa wajhaka al-karim.
Na shaida cewa duk wani abun bauta daga sama ko zuwa ƙasa matuƙar ba kai ba ne to shirme ne, illa wajhakal karim, sai fuskar ka mai girma.
Fa inna hadha.
Lallai cikin wannan magana ga mammiya.
Yadkhulu fihi kullu ma ubida min dunillahi.
Duk wani abu da aka bauta koma bayan Allah ya shiga cikin wannan kalma ta batilu, shirme.
Min al-mala'ikati wal anbiya.
Da mala'iku da annabawa nan duk sun shiga cikin wannan kalma ta shirme.
Wa ha'ula'i qad sabaqat lahum minna al-husna.
Amma wannan waɗannan annabawa da mala'iku ai waɗannan zaɓaɓɓun Allah ne.
Allah Wa kayfa yadkhuluna fi ismi al-batili?
Ya za a yi a ce sun shiga cikin batilu, shirme, abin da kuke faɗa yanzu?
Ah, wannan da rikitarwa Makallahu.
Wannan tambaya ce. To mu je mu ji amsar. Ƙarasa mala.
Wa kadhalika qawluhu ta'ala.
Wa kazalika, haka nan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala.
Fadhalikumullahu rabbukumul haqq.
Fazalikumullahu, wannan shine Ubangijinku, rabbukumul haqq, Ubangijinku na gaskiya wanda ya halicce ku.
Famadha ba'da al-haqqi illa ad-dalal.
To menene bayan gaskiya in ba bata ba? Wato duk abin da kuka yi wa bauta bayan Allah wannan bata ne. To mu je.
Fayuqalu.
Fa yuqalu, to ga amsa.
Innal murada ibadatuhum wal amala lahum batilun.
Abin da ake nufi ba annabawa ne shirme ba, ba mala'iku ne shirme ba, ba Annabi Isa ne shirme ba, ba mala'ika Jibrilu ne shirme ba, ba Annabi Muhammadu ne shirme ba.
Ibadatuhum wal amalu lahum.
Bautar su koma bayan Allah ita ce shirme.
An gane?
An gane mana.
Sosai.
Zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min duni huwa al-batil. Al-batil nan ba annabawa ne batilu ba, ibadatuhum min dunillah shine
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ibadatuhum min dunillah shine batil. Na'am.
Wa qad yuqalu an shay'i annahu la shay'a lintifa'i al-maqsud minhu.
Za a iya kallon wani abu a ce masa ba komai ba ne shi in ana nufin bai da amfani, wato abin da ake nufi da shi wannan ba gaskiya ba ne, sai a ce to wannan abun shirme ne. To da
Abin da ake nufi amfanuwa da ibada da ake musu.
da haka ana nufin Wannan ibadar da ake musu ba ta da amfani. Shi yasa Allah ce zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil. Ba annabawa ne shirme ba, bautar su da ake koma bayan Allah ita ce shirme. Amma su annabawa gaskiya ne, Allah ne ya aiko su. Na'am.
Wa in kana mawjudan kama yaqulu al-muhaddithuna amman laysa bi thiqatin laysa bi shay.
Kama yanda malaman hadisi in suka zo suka ga wani wanda bai halatta a karɓi hadisin ba ko yana da matsala ta ƙarfin hadda ko hadisinsa baya inganta, sai a ce ai ba komai bane.
Bayan kuma akwai shi.
Bayan kuma yana nan. Ta ce laisa bi shay.
Wa kama qala sallallahu alaihi wasallam an al-kuhan lamma su'ila anhum fa qala laysu bi shay.
Kama yanda aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama game da bokaye, da aka tambayi manzo Allah game da bokaye, sai manzo Allah ya ce ai bokaye shirme ne, ai ba komai bane, ai bokaye shirme ne, babu su.
Faqila lahu.
Sai aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Sukan yi magana wani lokaci kuma sai ta tabbata abin da suka faɗa ya zama daidai.
innahum yuhaddithuna bi shay'i fa yakunu haqqan. Fa dhakara anna dhalika min al-jinni takhtufu
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayani cewa wannan yana faruwa ne ta hanyar mu'amala da suke da shaiɗanin aljanu, sukan sato musu wani zance daga ɓangaren abin da mala'iku kan tattauna.
Sai magana bara'a daga bari'un mimma tushrikun.
Eh, to sai mu sai mu tsaya nan.
Inna bara'un mu da mu tsaya nan gurin lokacin sallah.
To jama'a, a nan mu lokacin sallah yayi, amma dai a taƙaice ga tambayar mu nan shine kawai jinin Arzai a wajen maɗatai, menene yanzu hukuncin jinin arzai?
arzai.
Arzai dai ya ce ko annabi. To yaya jinin arzai yanzu a wajen maɗatai? Jinin arzai.
Wannan yaron na Bauchi shi ba ya kamata ya jawabi.
Waye?
Wannan yaron.
Ni wannan ban ɗauke shi bai hankali ba, shi yasa ba na son magana kansa.
Kawai dai maɗatan yi ma jawabi.
Eh, ba shi wannan maɗatan kawai ba mu amsa.
Ya wuce.
Maɗatai, me hukuncin jinin arzai? Ka dai fito maɗatai ka yi bayani, kai ma kace ko ɗin nan ita ce matsala. Shi ma kowa fa nan suka taru suka ce ko ce matsala.
Kowa fa nan suka
Suka ce ko ɗin nan kawai nan ce matsala. To maɗatai, yanzu ko ɗin nan muke tambaya. Ko ɗin nan yanzu ga arzai ya faɗa. Tana nan a ko 2023 ko wata ko ce yanzu 2026? Shikenan tambayar mu.
Allah ya samu.
A isar mana da wannan tambaya zuwa ga maɗatai. Allah ya datar da mu.